Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai gari.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a lema da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a
A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, wurin Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi.
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillah.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa.
Ba duka mai kyau zazzafa.
Kwastoma.
Gashi nan zan je in dawo. Ka tabbatar ka min juye kuma da shi.
Lalle kin gano shi.
Masta.
Eh.
A shi kai mun juye. Amma fa da shi.
Oke, da shi din za mu.
Ka ko dace da shi.
Barka da zuwa.
Juye fa za a yi mun.
Oke.
Amma fa da shi.
An gama.
Shi ne magana.
Taho.
Ka zo dan shi ne?
Yayi.
Na zo a mun juye da shi.
Gidansa ka zo. Mu ma fa anan muna amfani da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Shi yasa kasuwancinmu ya bunƙasa da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kastamominmu sun gamsu da shi.
Ita ma
ana mata juye da shi.
Kuma ba a kuka da shi.
Mu ma muna amfani da shi.
Da shi.
Da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Da shi, da shi, da shi.
Shi ɗin dai shi ne Ammasco Engine Oil. Juye sai da shi.
Jigona, jigona, jigona.
Ango.
Jigona, jigona.
Ya kuma ango na ganka a nan? Kada za ka tafi ɗakin amarya kuma ka zo ka zauna min a nan?
Zuwa ne in zo in ganki, sannan kuma ki min izini kafin tafi.
Na maka izini, tunda ka gani tashi ka tafi don Allah.
A kin fara korata?
Ba korarka nake ba, kawai bana son kai abin da za a kira ka amma adalci. Don haka gara ka tashi ka tafi ɗakin amaryanka, tana can tana jiranka.
Aisha, ki daina nuna min wannan fuskar. Bana so. Bana fatan wata rana ta zo da za ki kore ni ɗakin wata baki ba. Please, Labiba.
Jigona, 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 jigona. Farin ciki na silar yaya kunci na, taho iyalina, ki zauna a damana. Kisan damuwar ki tana ta ƙwarai, tana sani jin kuna. Habari bati in kin so ki canza sunana. Ke walwala ce mai sanya sanyi a rayina. Bugun zuciya ta koma na ce da ke jigona. Kallon ki nake nutsuwar ki na saitan tunanina. Komai nawa naki ne tunda na ce da ke jigona.
Amarya, amarya.
Amarya an sha kamshi.
Amarya ba kya laifi.
Ko da na kashe ɗan masu gida.
Ke Garba asiri ba ki dai kashe ba. In kika kashe ɗan masu gida ai da matsala.
Wallahi faɗa mata dai.
Ni kan bara ki kira waccan ta zo ta miki kwalliyar ba.
Wannan sarkin nawar ba zan iya ba. Kin san ta da shegiyar nawa.
Amma dai da kin kira ta.
Ku ƙyale ta.
Gaskiya dai da yafi.
To ai shi kenan.
Dan Allah tambayan mana ita. Tun ɗazu ta zauna ta ƙi ta tashi a yi abin da ya dace.
Yanzu ni a da wannan kayan za mu je mu kai ki ko me kike nufi da bara ki je ki shirya ba?
To ni ma dai abin da na gani kenan.
To ai shine na gani ni ma Safiya ta tashi ta shirya ta ƙiya.
Yanzu fa zan tashi.
Sannu da fitowa Umma. Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ina wuni?
Ah, mu ƙara gaisawa kenan ko? Salma.
Na'am Hajiya.
Ke ba za ki tashi ki shirya ba ne sai sun zo ɗaukan amarya?
Tun ɗazu nake mata magana Umma ta ƙi tashi.
Yanzu zan tashi Hajiya.
To shi kenan. Ni bari in shiga ciki wurin baƙin da suke zaune.
To sai an jima Umma. Ki tashi wallahi kin kima ki zami mu je mu kai ki wallahi. Haka za mu kai ki da wannan kayan.
Ba ki tashi ba?
Ki batta tana sane.
To na ji.
Ki maza ki je ki shirya.
Kullum tunani na muraya tare karmiyo nisa. Mi zama na ƙauna wanda cikinsa babu sa'insa. Farin ciki nishaɗi mi gino birnin so mu dosa.
Yana kuma kana zaune baka shirya ba.
Ina jira a kawo min kayana ne daga guga. In ya so sai in shirya ta. Wai da kike ta wannan zumuɗin yanzu ke ina za ki je ne?
Ina so in je gidan bikin nan ne. Saboda sai da ni za a yi duk wani aikace-aikace na biki.
Na sani ai ba sai kin gaya min ba tunda ni ma zan je.
Yanzu zan shiga ne kawai in ɗauko mayafi da jaka in zo in je gidan.
Yanzu ne? Zo ki zauna mu magana. To zo zauna. Tukunna, ai ni ma dai zan je. Ba ke kaɗai za ki je ba ko? Abin da nake so da ke yanzu kin ga kafin a kawo min gugan nan ina buƙatar in ɗan samu in ɗan sa wani abu a cikina. Girki nake so ki min. Kuma dai sinasir ɗin nan dai da kika saba yi min shi nake so ki dafa min.
Suna me?
Sinasir.
Me ya za ka yi ka can dafa sinasir ni da zan je gidan biki? Bayan ka ce ko da ɗan shinkafa ma a dafa ma ka ce ma wai sinasir. To ni yaushe na dafa sinasir har na kama hanya na tafi gidan biki, kuma gidan bikin nan ne ake jira.
Yanzu ke yanzu saboda Allah ni kulli yomin ba ni da damar wata ta yi min waya. Shikenan sai ki ce ina wuta in saka ka, wace ce wannan, ta inda kike shiga ba ta nan kike fita ba. Kin dinga tuhuma tuhuman kenan kala kala. Yanzu kenan ke kina murnar wato dan uwanki zai yi aure. Auren ma fa ƙari zai yi, kishiya fa za a yi wa wata. Amma kina zumuɗi ke ga amara ƙirjin biki ko? Ni yanzu saboda Allah ni kin hana ni na yi. Amma dan uwa ku me yasa mata mafi akasarin ku ne ba ku da adalci? Yanzu shikenan ni idan ina kyautata miki sai a ce soyayya ce. Idan kuma dan uwanki yana kyautata wa matarsa sai ki ce ta mallake shi ne. Haka ba kuke yi. Yanzu dai kin gane kawai abin da nake buƙata ki je kicin ki dora mun sinasir ɗin nan kawai ki mun.
Ni gaskiya kawai na san dama ka ƙirƙiro wannan abun ne saboda kawai don ka ɓata min lokaci.
To shikenan. Amara ƙirjin biki, agogo sarkin aiki.
Ka sani cewa gidan bikin nan sai in na je tukunna za a yi aiki, amma don ka ɓata min lokaci kana cewa sai na dafa maka sinasir saboda kawai don ka ɓata min lokaci kar in je inda zan je da wuri.
Na yarinyar ma ta ma raina min wayo. Dole ne ki min sinasir ɗin nan.
Taho iyalina, ki zauna a damana. Ki san damuwar ki tana ta ƙwarai tana sani jin ƙuna.
A turare ka shafa mijina.
A bani bati in kin so ki canza sunana. Ke walwala ce mai sanya sanyi a rayina.
Bugun zuciya ta koma na
Wato su ke dai sai na fi kowa kyau kenan ko?
Haka ne ma abin alfahari na so nake kowa kyau.
Allah dai ka samu mu dace. Ba zan taɓa samun kamar ki ba ni na sani. Dan Allah, ki ci gaba da bani kulawa kamar haka.
Ba sai ka roƙa ba, wannan abu ne da ya rataya a wuyana. Ka fita hakkin matanka, ya kamata ka fita hakkin jama'a, ka san fa ana jiran ka.
Kin san idan ina tare da ke bana iya saita kaina. Komai ma mantawa nake da shi.
Allah ya bar mu tare mijina.
Har abada.
Abadan abada.
Shikenan sai na dawo.
Mijina.
Na?
Kai kyau sosai.
Na gode. Assalamu alaikum.
Allah ka ba mu zaman lafiya.
Ni kam wai dan Allah ƙarfe nawa yanzu?
10 saura minti 20.
Amarya, saura minti 30 a ɗaura.
Oh. Amaryar ya Sayyadi.
Ni ce nan amaryar ya Sayyadi kuma burinsa.
Burinki ne, amma ke kin san ba burin shi bace.
Me kike nufi?
Ke ma ai kin san wahalar da kika sha kafin ki samu soyayyar shi.
Na sani, ai dama abu mai daraja sai an sha wahala ake samu.
Kukan dan Allah wai baka gajiya ne kullum sai kun yi faɗa, yau ɗin ma sai kun yi?
Ko dai Hassana ce ta fara motsawa Sima.
Allah ya tsare ni. Kin ga yau rana ce ta farin ciki. Ki daina kawo mana irin wa'innan zantuttuka.
Rabu da ita. Ita ma ta sani in ta faɗi ɗaya sai na faɗi dubu. Ta sani ba haƙura zan yi ba.
To Allah ya shirya ku.
Ke komai ke ake bari a baya?
Yi haƙuri amarya.
Ke ƙyale ni, fushi nake da ke.
To ai min afuwa, ai dai gashi na zo ko.
To shikenan, sannu da zuwa.
Ko kuma da kuka tafi kuka bar ni, ai gashi na kawo kaina.
To dama wa zai tsaya jiran ki ke uwan nawa? Komai naki sai kin yi nawa a ciki. Mu za mu tsaya jiran ki ne? Shi yasa muka yo tafiyan mu.
Faɗa mata dai.
Salma, kina fa da baƙo fa.
Baƙo kuma?
Yana haraba yana jiran ki.
Waye?
Sahib Salim ne yake jiran ki.
Ba yau ne ranar ɗaurin auren ki ba? Me ya kawo shi gidan nan?
Anty Aisha.
Na'am.
Ki yi haƙuri. Wallahi ban samu zuwa da wuri ba. Mai gidan ne ya riƙe ni wai sai na dafa masa sinasir.
Yayi daidai, ai ba zai ki fito ki bar shi haka ba. Kin san tun ɗazu ke nake jiran ki zo, ki shiga kicin ki ɗora ango abinci da tawagarsa.
Wallahi Anty Aisha, mamaki kike bani. Duk sanda na kalle ki sai in ji ta mamaki.
Wani irin mamaki kuma, Maimuna?
Mamakin ki mana. Aure fa za a ƙara miki amma ko a jikinki? Ke ta shirye-shirye ma kike yi yanda za ki faranta ma mijinki da abokansa.
To menene abin damuwa? Ai ba zan hana hukuncin Allah tabbata a kaina ba. Me abin damuwa? Sannan ba kishiya nake kallonta ba, abokiyar zama nake kallonta, ba na jin komai.
Wallahi inda ni za a ƙarawa kishiya tuni da na yi suma bakwai. Don gaskiya ni baran iya jurewa ba.
Haba dan Allah.
Kina mamaki ne? Kishiya ai masifa ce.
Kin ga tashi ki je ki ɗaura. Kin ga suna dawowa babu daɗi a ce sun dawo ba su samu komai ba.
Ni dai ban taɓa ganin irin ki ba, Anty Aisha.
Akwai, ki dai sake bincikawa.
To, bari in je in ga abin da ya kamata za a yi.
Ni kan Salma ya kamata ki je ki ga baƙon nan naki.
Ke ku rabu da ni, ba fa inda za ni.
A'a, ba daidai ba ne ba. Tunda ya riga ya zo, kawai ki je ki same shi. Ki sanar da shi cewa ke matar wani ce yanzu. Sannan kuma ki masa iyaka da ke. Tunda igiyar aure ta haramta mu'amala a tsakaninku har abada.
Ke ba za ni ba, idan ya gaji da jira zai tafi.
Ƙawata, ba fa zai tafi ba.
Saboda me?
Saboda ya tabbatar min da cewa sai ya ganki, ko da zai kwana a nan gidan.
Na shiga uku. Wannan wata irin masifa ce kuma.
Wannan fa tamkar gobara ce, ya kamata ki je ki kashe ta tun kafin ta zo ta ƙona ki.
Duk abin da za mu yi, mi nazari mauna mu duba, ko laifi don muka yi wa Rabbana za mu tuba.
Gaskiya dai.
Kyakkyawar niyya kan aiki tana sanya ci gaba. An faɗa hali jari mai kawo riba babba. Jigona, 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 jigona.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Ango.
Jigona, jigona.
Ya kuma ango na ganka a nan? Kai da zaka tafi ɗakin amarya kuma ka zo ka zauna min a nan?
To kuma kawai saboda na aure ba zan zo in ganki ba? Zuwa ne in zo in ganki sannan kuma ki min izini kafin tafi.
Na maka izini tunda ka gani tashi ka tafi don Allah.
Ba kin fara korata?
Ba korarka nake ba, kawai bana son kai abin da za a kira ka amma adalci. Don haka gara ka tashi ka tafi ɗakin amaryanka, tana can tana jiranka.
Aisha, ki daina nuna min wannan fuskar. Ba na so. Ba na fatan wata rana ta zo da za ki kore ni ɗakin wata baki ba. Please, Labiba.
Yaya kake so na yi? Abin da ya zama dole ne, amma kana nuna min kamar baka sani ba. Na saba da kaɗaici, ballantana wannan kaɗaicin da yake cike da lada da alfanu.
Ba na so ne na tafi na baki a nan ke kaɗai.
Ka je don Allah, ka zo na ganka, na ji daɗi. Kai ma ita ma ya kamata ka je ta ganka ta ji daɗi.
Shikenan. Zan tafi. Inda korata kike yi.
Farin ciki na silar yaya kunci na, taho iyalina, ki zauna a damana. Ki san damuwar ki tana ta ƙwarai tana sani jin ƙuna. Hababi bati in kin so ki canza sunana. Ke walwala ce mai sanya sanyi a rayina. Bugun zuciya ta koma na
Shikenan. Sai da safe.
A'a, dakata. Akwai kaza na amarci, ka ɗauka ka tafi mata da shi.
Aisha.
Dakata. Kada ka ce za ka min godiya a matsayina na matarka, ban isa in biya ka abin da kake min na kyautatawa ba. Don haka ka gaishe ta, sannan ka kula da ita, kar ka manta amana ce a gare ka.
Kullum tunani na muraya tare karmiyo nisa. Mi zama na ƙauna wanda cikinsa babu sa'insa.
Shikenan, na gode.
Farin ciki nishaɗi
Sai da safe.
Allah ya tashe mu lafiya.
birnin so mu dosa. Zan ba da ajiyar rayuwar da so ciki kawai ta kunsa. Bana ganin aibu ga wanda zuciya so ta ɗansa. Tabbas zai ƙi wuce ya kasa nutsuwa sai biyarsa.
Ina ma, ina ma zana fahimci so duk wuyarsa. Da zan riƙe wanda na zaɓa har na ce da shi jigona.
Assalamu alaikum.
Zuciya ta karrasa nutsuwa da zarar so ta karɓa.
Alaikum salam.
Ta saka kai ka.
Sannu da zuwa ya Saidi.
Na'am Salma. Ya gida? Na gajiya.
Ba gajiya, sannu. Ai ɗazu na ji shigowarka. Na ga baka ƙaraso ba. Allah ya sa lafiya.
Eh, afwan, na shiga gurin Aisha Labiba ne, na je mun yi sallama da ita kafin na ƙaraso. Da na yi tunanin ma na haɗa ku gaba ɗaya ku ɗan yi magana, to amma tun da dama akwai fahimtar juna, shi sa ban ma damu kaina ba.
Ayya, Allah sarki.
Saboda sha'ani na larura, eh, na dai ɗan batta dai ta ɗan abin ka. Shi yasa. To alhamdulillah, abin dai da ake tunani Allah ya tabbatar da shi a Salma. Kuma ni kaina na yi farin ciki da haka saboda yadda kika nuna ƙauna da kuma kulawa. To ina fatan Allah ya sa wannan abin ya ci gaba da kasancewa. To Allah kar ki manta da irin alƙawarka da muka yi da ke tun kafin Allah ya tabbatar da abin nan. Ki san kika yi ƙoƙari kika kula da ni da kuma ƴar uwarki, insha Allah ni ma za ki same ni mai kulawa da kuma mai zaman lafiya da ke in Allah ya nufa.
Haka ne. Insha Allahu na maka alƙawari kamar yadda na faɗi a baya. Za ka same ni a matsayin mace ta gari kuma mai biyayya.
Masha Allah, ina fatan haka. Zan so haka ta ci gaba da kasancewa insha Allah. Allah ya mana jagora.
Insha Allahu.
Allah ya miki albarka.
Amin ya Saidi.
Ah, kina da alwala ko? To ina ga ai sai mu ɗan tashi mu yi sallah kafin mu ɗan abin ka ko?
To shikenan.
Kafin mu ɗan murmushi kaji da ɗan sauran abin da ya kamata.
Gaskiya dai kam.
Eh, to Allah ya miki albarka.
Amin.
Masha Allah. Bari in tashi. Insha Allah. To bismillah, sai mu ɗan miƙa raka'o'i ko guda biyu ne ko? Sai mu yi sallah a can. Insha Allah.
Taho iyalina, ki zauna a damana, ki san damuwar ki tana ta.
Allah ka bani juriya in ɗauka, ka bani ikon yin haƙuri. Na roke ka, kada ka bani gazawa. Ashe haka mata suke ji idan mijinsu ya ƙara aure?
Ki san damuwar ki tana ta ƙwarai tana sani jin ƙuna.
Kishi masifa ce. Allah ka ɗauke min nawa. Bani da juriyar da zan ɗauka, ya Allah.
Walwala ce mai sanya sanyi a rayina. Bugun zuciya ta koma na ce da ke jigona. Kallon ki nake nutsuwar ki na saitan tunanina. Komai nawa naki ne.
To ai haƙuri fa. Kin san talakawa ne mu, sai haƙuri. Iya abin da ya sauka kenan, kuma wannan ma da taimakon ƴar uwarki.
To ai kubar masoyi ta fi ta maƙiyi.
Bismillah mana. Ci gaba da ci. Allah dai ya albarka.
Amin.
Allah ya sa mu dace.
Amin. Amma
Bismillah, ki mana. Duk dai na san kun saba.
Allah mai saba.
Allah ya sa mu dace.
Jigona, matata jigona. Wataran wata rana ni naki ne ki sani har abada muna musharaka da juna.
Ta ba zan manta ki ba ko za na kwanta, ke ce jigona na na. Taho mu huta, mu je mu kwanta, mu ƙauracewa dukkan jarabta.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Kai, sannan ka da gida. Sannan ya gidan? Aish, wallahi mun sha biki na gaji tililis wallahi, duk ko ta ina. Mutane baƙi ga su nan da haka suka zazzo, sai da muka sallami mutane tukunna aka kawo amarya, na ce bari ni ma in dawo gida. Ya na ganka a kwance shiru?
Eh.
Lafiya kuwa?
Dole ne ki ganni shiru. Ruwa ma na gaya miki yau bai kai ni kwanciya ba. Kin je kin more, kin je kin yi abin da kike so. Na ce ki yi min girki, ki dafa min sinasar, kin je kin yi min jagwalgwalan ki kawai. Saboda ke ga ki amara ƙirjin biki. Kin je kin yi abin da kike so, kin mamai da ni ban da kima ban da daraja kawai saboda bikin dan uwanki.
Ni fa na fahimci fa baƙin ciki kake min da wannan auren yayana ɗin. Eh, saboda dan na je biki kuma bayan ni yana da wata ne? Ni ne fa ƙanwan shi fa. Ni ce fa ƙanwan shi fa. Sannan kuma na je na da yanzu ka zo kana ta wani bambami kana cin baki kuma ka ce wai menene menene na barka na yi kaza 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 kaza. To idan ban je na yi ma wa na aiki ba, wa zan ma?
Sannu uwa sannu makarbiya. Shikenan kin je bikin dan uwanki. Kin dawo kina ta murna. Ni kuma ko da yaushe ko yaya kika ji ƙyas mace ta kira ni a waya, shikenan sai ki ce ina wuta in saka ka. In kin shiga can ki fita can, ni kin ma raina mun hankali wallahi. To bari ki jin gaya miki, bakin tika tiki tik, daga yau na yanke, dole ne in ƙara aure. Bari ki jin gaya miki, ko kina so ko ba kya so, dole ne in ƙara aure. Bari ki jin gaya miki, ha kawai da lafiyata da komai sai ki hana ni sakat. Dole ne na je na auro wacce za ta yi min biyayya, za ta kyautata min fiye da ke, wacce duk abin da na sa ta ta yi min, ba irin ki ba. Bari ki jin gaya miki, dole ne in ƙaro aure fa, na gaya miki. Na magani da me?
Sammani, wallahi baka isa ka ƙara aure ba. Baka isa ka ƙara aure ba. Kuma ni a cikin gidan nan zama daram zan zauna. Babu wanda zai fita da ni, kuma wata kishiya bata isa ta shigo cikin gidan nan ba.
Ke bari ki jin gaya miki, ko tare aka haifo mu, dole ne na ƙara aure. Bari ki jin gaya miki, ko gwara muka yi muka fito, dole ne sai na ƙara auren nan, ko kina so ko ba kya so, in ma duk yanda za ki yi ne, dole sai na yi. Bari ki jin gaya miki.
To shikenan, mu zuba ni da kai mu gani.
Ha, in mun zuba ke za ki kwashe.
Mu zuba mu gani. Ka je ka yi auren ka kawo ta, mu zuba mu gani.
Za a zuba kuwa, kuma za ki gani. Ban da rainin hankali ma da rainin wayo ma, ke kawai saboda ina biya miki ma za ki raina min wayo. Ƙiri-ƙiri kawai suna nan suna ta bi na kawai suke ke. Kuma wata ma zan buga waya ma yanzu.
Bani da kalmomin da zan yi amfani da su wurin in miki godiya kan cika burina.
Ba komai, ai yi wa kai ne. Yadda yake kula da ni zan so a ce ya samu macen da za ta kula min da shi. Kuma yadda na fahimci kike son shi, ina da yakinin za ki kula min da shi sosai.
Insha Allah.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa miji na gari. Alhamdulillah, ya aiki.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu. An ci an ƙoshi dai ko? To ya kike?
Alhamdulillah.
Ba da wata matsala ko? Kin tabbata? Damdam? Kuma irin wanda kike da buƙata aka yi? Ba na son falako. Ba na son wannan alkunyar taki. Kin dai bata abinci?
Ta ci.
Ita ta faɗi wanda take so aka mata?
Insha Allah.
Shikenan. In dai da wani abu, ba Allah.
Ta ji ta gani za ta iya. Tunda ni kin kora ni bana gida. Duk abin da yake so ki gaya mata za ta yi miki insha Allah. Ba na so a samu matsala. Ki lallaɓa ciwon nan a riƙa bin sa a hankali.
Ina ga ni zan wuce sai ka shigo.
Ok, shikenan sai na shigo. Yin gaskiya. Mun gaskiya. Kar fa a riƙa ninki na bai bai. Zan fa yi ku taho fa idan ba ki gaya min ba. To.
Habari bati in kin so ki canza sunana. Ke walwala ce mai sanya sanyi a rayina. Bugun zuciya ta koma na ce da ke jigona. Kallon ki nake nutsuwar ki na saitan tunanina. Komai nawa naki ne tunda na ce da ke jigona. Kullum tunani na muraya
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu ko?
Sannu da zuwa.
Ya na ga yanayinki ya ɗan canja kamar.
A'a, ba komai. Na ga ka ɗan daɗe ne ma.
Eh, na ɗan tsaya a gurin Aisha Labiba ne, akwai 'yan abubuwa da muke ɗan tattauna shine ga sai yanzu na ƙaraso.
Ayya, ba komai ai.
Ba dai damuwa?
Ba komai. Ka zauna mana.
To. Bismillah.
Bari in kawo maka snacks da na ɗan yi maka kafin ka watsa ruwa.
Allah ya albarka. Na gode.
Yayana ya zo ya min faɗa kuma na fahimce shi kuma na gane abin da yake nufi. Don haka nan shi ne nake na zo in baka haƙuri, kuma idan abu ya haɗa ni da kai bai kamata ka je ka gaya ma yayana a cikin halin da yanzu yake ba. Ka ga idan abu ya faru tsakanina da kai ya kamata ni da kai mu yi mu gama. Ka ga shi sabon aure ya yi, yanzu yana tare da amaryan shi kuma ka kai mai magana. Zai zama kamar kana ɗaga mishi hankali kenan. Don Allah idan abu ya faru tsakanina da kai, don Allah ka dinga gaya min ni.
A Maimuna, duk abin da kika ga ya faru ko kuma an aiwatar, wani abin dole ce. Tunda kin ga abubuwan nan ne da muke ta yi ni da ke, ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Duk motsin da na yi sai ki dinga fahimta ta a gurgunce. Ki sani cewar fa ba a daji na auro ki ba, a gurin wakilanki, kuma tun kafin mu yi aure ni da ke sai da sharuɗa da kuma waliyaina da naki suka haɗu aka tattauna aka samu matsaya, kuma aka zo aka ɗaura aure tare da sharuɗa. Don haka kin ga kuwa ashe suna da matuƙar muhimmanci. Duk abin da na gaya miki ba kya fahimta ta. Don haka na ga dacewar shi ɗan uwanki shi ne wanda zai gaya miki abubuwan da za ki fi fahimta tunda a ɓangaren ki yake. Tunda ni in na gaya miki gani za ki dinga yi, ko in ce gani kike yi ma san raina nake gaya miki. Don haka ya kamata in nemi ƙare miki da nasiha cewa ba ma ni ba, duk mutumin da zai zo miki da wata magana ki dinga fahimtar sa a daidai ba a baibai ba. Kin gane ko? Yawwa, zaman aure muke yi, shi aure rai ne da shi. In bai mutu ba, ba yadda za a yi wani ya kashe shi.
Sannan kuma shi ƙarin aure ai dalili ne yake yi. Duk wanda kika ga ya ƙara aure yana da dalilansa wanda ya sa yake ƙarawa. Ko ba haka ba ne? Don haka ni ma kin ga akwai dalilai na da yawa wanda suka sa nake so ni ma in ƙara aure. Amma ke fafur kin dage, kin kasa, kin tsare, kin hana. Amma dai ba komai, duk abubuwan da kika yi kamar kika zo neman yafiya, na yafe miki.
Yanzu maganar auren ka fasa? Ka yi haƙuri. Ka ji? Ka yi haƙuri, ka ji?
Shikenan.
Ta da gaske?
Mamaki kike yi?
Ai dole na yi mamaki.
To ki daina, domin kuwa hakan gaskiya ne ya faru.
Ke ƙawata, wai don Allah da gaske haka abun nan ya faru?
Ai da ban yi haka ba, ba fa na tunanin zan iya samun soyayyar Aiman. Ballantana har na samu damar shiga zuciyarsa, gidansa da rayuwarsa. Ke har na iya amsa sunan matarsa ma. Ina da tabbaci da ba zai taɓa zama jigona ba na har abada. Ai lallaɓa ta nai, na ce mata zan kula da mijinta kamar yadda zan kula da kaina. Zan kuma kula da ita kamar yadda zan kula da yayata. Na ce mata me yasa ba za ta ba wa mijinta dama ba ko sau ɗaya ne shi ma ya aure ya haihu. Saboda ta faɗa min fa a halin da take ciki ba za ta iya haihuwa ba. Sai nake ganin kamar cutarwa ne idan ta hana shi ya ƙara aure. Tunda shi dai fa ba zai iya fuskantar ta da wannan maganar ba. Gashi yana da raguwar ƙuruciyarsa, bai kamata saboda ita ya cutu ba. In dai soyayyar da ke tsakaninsu ta gaskiya ce. Wannan magana tawa ita ta yi tasiri a zuciyarta har ta amince ya aure ni.
Ikon Allah.
To kin ga ko zan zauna ne in bauta wa mijina kuma ita ma in bauta mata? Wace ce ita da zan zauna ma in mata biyayya? Mijina fa kaɗai zan iya wa biyayya. Amma ita kam bata isa ba. Dukkanmu matsayi ɗaya muke amsawa a zuciyar mijinmu. Shi ne matsayin matansa na aure. Don haka menene ya saura kuma?
Tabbas gaskiyar ki ƙawata, akan me zaki tsaya ki biye kina biyayya ga nakasasshiya? Ai wallahi sai dai ta maki biyayya, ta yi kaɗan ki mata biyayya. Wace ce ita? To ni fa gani ne ma taimakon ta kika yi da kika yadda kika auri mijinta.
Ko ban sake maimaita miki ba. Kin sani cewa ban aure ki bisa raɗin kaina ba. Uwar gidana Aisha Labiba, wadda ita ce jigona a rayuwata, ita ta yarda na kawo ki cikin rayuwarmu, wanda idan ma bai ki shigo ba, mana rayuwarmu yanda muke da buƙata, kuma ban takura ba, ni ban raina ta ba, ba ta gaza ba, domin ba haka na aure ta ba. Ina tare da ita ta samu wannan larurar. Don haka na ƙudiri niyya zan ci gaba da yi mata ɗawainiya daga nan har ƙarshen rayuwata, ko da ban sake rayuwa tare da wata macen ba. Duk irin farin cikin da namiji yake da buƙata ya samu a gurin matarsa, na samu a gurin Aisha Labiba lokacin tana da lafiya. Dan Allah ya jarrabe ta, ba zan mata butulci ba. Don haka dama ban buƙata ba, ban gayyato ba aka shigo min cikin rayuwa. Haka zan lallaɓa talauci na da lokacina da kuma ƙaddarar da Allah ya rubuta min ita a littafina in karance ta gabaki ɗaya. Saboda haka sai dai mu buɗe sabon tarihi cewa yau ga wani ango ya yi aure kwana ɗaya zai saki matarsa. Wannan shine matsayata. Haka ki yi haƙuri da abin da aka yi miki. Yau zan sake ta ta koma gidansu.
A'a, don Allah kai haƙuri ka ƙara bata dama ta biyu. Ba laifinta ba ne, zuga ce irin ta ƙawaye.
Sakin ki zan yi.
Dan Allah ka yi haƙuri, kar ka sake ni.
Tsakani da Allah nake son ka, na rantse. Kan Allah.
Wata ran wata rana ni naki ne ki sani har abada muna musharaka da juna ba mai raba ni ni da ke jigona jigona.
Allah ya samu dace.
Fatiha. Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai kai.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a lema da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a
A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, wurin Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillah.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa.
Ba duka mai kyau zazzafa.
Na ce mu je ko?
A'a yayi, zan je ne kaɗai.
Kamar ya, me yasa?
Yayi, kana da buƙatar ka zauna ku daidaita tsakaninka da matarka.
Kar ki damu, in dai dan wannan ne mun riga mun daidaita da ita.
Gaskiya ina taya ka jaje rabuwarka da Samira. Don na san har yanzu kana son ta, tana cikin ranka.
Wadda bata damu da rayuwata ba, wadda bata damu da soyayyata ba, wadda bata damu da kulawata ba. Ashe a baya ba auren so ne ba, yanzu ne na yi auren so.
Yanda na rasa farin ciki, wallahi bai isa ya samu kwanciyar hankali shi da matar shi Fa'iza ba. Wadda ta bar gidan mijinta, ta bar duk wani kulawa da yake mata, mota, gida da duk wani abu na rayuwa, ta bar shi ta biyo ka.
Ta ya za a ce ina matsayin mijin in tafi in bacci a hotel?
Basirarka da tunaninka da baki ɗaya na yanzu sun fara bisashewa.
Saboda ki tsoron Allah, ki tuna martaba irin ta aure ke musulma ce, ni ma musulmi ne. Wannan abin da kike shi ba shi da fa'ida.
Dama har yanzu baki warke ba, kina nan da yadda kike, ba za ki gyaru ba kenan.
Menene shi ko da ke makwancinmu ni da matata?
A ranar da na fara kwana a cikin gidan nan, zuciyata ta riga ta kamu da ƙaunarka.
Yaya kina matsayin matar abokina amini na?
Dai! Dai! Ahmad ya kake so ne?
Kamfanin mai gadon Zinare Production sun shirya tsaf don gabatar muku da wannan shiri na Matar Aboki.
Kiran da na fara ganin ki nace ina son kiran da muka fara haɗuwa kenan, na rubuta a diary na ban manta ba.
Duk wani abun da ka gani, shirin Salma ne matarka.
What?
Abokin barawo ai barawo ne.
Ƙarya ne.
Kada ka bari Salma ta ji.
Matar Aboki.
Ga inda zaki samu mu samu. Kike mana wani magana
Dukkan abubuwan da kike gaya min ba gaskiya ba ne, yaudara ta kike.
Duk da ɗan adam ya kasance tamkar hawainiya. Yau fari, gobe baki.
Ni wace shawara zan
Ba na fatan zaka aikata min haka ko da ko ta rana ne.
In akwai abin da ke damunka, ka gaya min sai mu nemi solution tare a matsayina na matarka.
Ba da mace irin ki miji yake samun mafita a cikin gidansa ba.
Kana da dama, gidanka ne, za ka iya koranta. Kar ka sallame ta tafi da gidan.
Kai fa magidanci ne, kuma aure kuke da ita. Ba ka daraja aurenka.
Matar aboki.
Ina ka je? Ina ka shige? Baka dawo ba. Idanuwa na sun kosa, sun gaji da zaman jiranka. Don Allah ka dawo ɗan baiwa na.
Me yasa zaka dinga waya da mace, macen ma matar aure?
Matar aboki.
Matar Aboki. Ɗaukar nauyin shirin, Bilkisu Lawan, shiryawa game da bada umarnin shirin, Ali Rabiu Ali Dadi.
Lokaci yayi da zaka yaye hijabin da yake tsakaninka da Kubra. Zuciyata ta kasa natsuwa.
Ban san cewa ke ɗaki ne wacce babu ƙofa a cikinta ba.
Me kake nufi, Ahmad?
Kin manta da cewar kin gaya min ki haihu da ni abin kunya ne? Shine yanzu zaki zo kina gaya min cewar wai kina ɗauke da juna biyu?
Maha'inci, mayaudari, munafiki kawai ɗan iska.
Wannan shiri zai dinga zuwa ne a tashar Mai Gadon Zinari TV da ke kan manhajar YouTube. Ku dai kada ku sha'afa, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin zama ɗaya daga cikin ma'abotan kallon wannan ƙayataccen shiri na Matar Aboki.
Ni fa tun da nake da shi ban taɓa jin ya ce min yana haɗa kayan lefe ba. Har ce masa ne a ɗaga bikin nan, amma ya ce min a'a.
Salamu alaikum. Sannan ku da zuwa.
Lafiya lau, alhamdulillah, lafiya lau.
Ya nake jin hayaniya, baki muka yi ne?
Kamar lefe aka kawo.
Lefe?
Bismillah, bismillah, wuce. Alhamdulillah.
La, wallahi mama da gaske masu kawo lefen nan ne.
Allah mun gode maka.
Ƙawata na yi miki murna. Ashe da gaske ne.
Da gaske ne mana.
Da gaske ne. A Mudassir and Brothers da ₦750,000 kacal za ka iya haɗa cikakken lefe, sai dai kawai ka ɗauka.
Ka fidda ni kunya.
Ai na gaya miki ki kwantar da hankalinki, sai na cika miki wannan alƙawari insha Allah.
Allah ya ƙara arziki.
Daga mu da Tex sai gidan amarya.